Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 21 ga watan Zulhijja. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Yunin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Cikin shirin namu na yau za mu mai da hankalinmu sosai-sosai dangane da abubuwan da ke zuwa suna dawowa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Amma da yake shi Camarade Tchiani da tarkacen da ke tare da shi ba abin da ya sha musu kai sai dai ƙaƙa za a yi su ci gaba da dawwama saman madafun iko, ana yi ma Nijar cin mai shuyi. Kowa yana cizga wurin da ya ga dama. Kan AD ne, préfet ne, gouverneur ne, PCA ne, wani DG ne, zakkuwa ministoci, kai har shi kan kanshi Tchianin, idan buku manta ba, mai daji kibiya na nan, shi an wakilin Tchiani. Shi Ibro wanga namu mai tunan acide ya kai gabas ya dawo yamma yana ta yin sha'anin shi. Bayan fallasa bayanin da muka yi na cewa yana ta ƙoƙarin gina asibiti a babban birnin Yamai, yanzu magana ta sake. Wani kamfanin jiragen sama na ƙasar Mauritaniya ne an fasa yin asibiti, har ma an kafa alama, yayin da shi kuma talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba yake ta ganin arkane yana ƙarawa, su ba abin da ya dame su. Sakamakon sace mutane da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke nan suna ta yi, ko a satin da ya gabata wajen mutum 17 aka sace wajejen Gegime. Wasu motoci guda shidda sun tafi cin wata kasuwa irin ta mako-mako, da motocin da fasajen da ke da kwai a cikinsu aka gangara da su sai wajen tafkin Chadi da ake kira da suna Kumadugu. Ba batu ba labari. Har ila yau a kewayen garin Gegime wani shahararren ɗan kasuwa da ake kira da suna Yawuri ya gamu da ajalinsa a cikin garkarsa. Har ila yau wani mutum da su 'yan Boko Haram suka so su yi garkuwa da shi ya yi musu turjiya suka kashe shi a kusa da mahautar garin Gegime. Al'amarin ya faru ne a ranar Alhamis 4 ga watan Yunin nan da ta gabata. A game da wannan al'amari na satan mutane da dukiyoyinsu cikin jihar Diffa, abin fa sai ƙara ta'azzara yake yi, saboda ko a ranar Juma'ar da ta gabata, wata mota kwashe da fasinja samar hanyar Gegime zuwa garin Kabalewa, ita ma 'yan ƙungiyar Boko Haram sun yi awon gaba da ita da kuma gaba ɗaya baki ɗayan fasajen da ke da kwai a cikinta. Al'amarin kuma ya faru da rana katankar. Har ila yau dai a wannan ranar dai shi ma wani direban wata mota Land Cruiser an yi kidnapping kin shi. Sai kuma wani abin ashen da ya faru a tsakiyar garin Kabalewa cikin daren Alhamis wayewar safiyar Juma'a 5 ga watan Yunin da ta gabata. Wasu mutane ɗauke da makamai suka yi kutse cikin garin, inda suka yi awon gaba da mutane da yawa. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa al'amarin ya yi ƙamari matuƙa, domin fa sun tafi da mutane. Kuma abin baƙin ciki gami da takaici wanda ke gaban mamaki, akwai barikin sojoji kusa da wurin ba tare da an iya zakkuwa a ba da agaji cikin gaugawa, abin da ya ƙara saka mutane a cikin ruɗani domin ba su san inda za su dafawa ba. 'Yan cikin ƙungiyar Boko Haram sun tada tambaɗarsu, ba su ci gaba da cin karensu ba babbaka suke ta yi. To a daidai lokacin da jerin waɗanga abubuwa ke faruwa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, to a daidai lokacin nan ne aka ga Tchiani ya kwashi tawaga zuwa ƙasar Turkiyya domin a je a saido Nijar. Saboda ta bayyana ga hili cewa Duk da wanga arzikin man fetur da ake bugun gaba ana tunƙaho da shi, ana kawo ma talakawa nesa kusa, ana kwatanta musu cewa ai Turawa ne suka yi zaman sace mana arziki kan zinariya da uranium da dai sauransu. Amma har yanzu mutane sun kasa gane inda gabas take. Duk da wanga arziki da aka yi ma talaka bambankari da shi, hakan bai hana aka koma ana amsar dala 20-20 da ƙarhi da yaji, hatta ga 'yan ƙananan yara akan kuɗinsu na recreation. Su 'yan kasuwa a bar zancensu, saboda tattalin arzikin ƙasarmu ya lalace, kasuwanci an ruguzar da shi da ƙarhi da yaji ta hanyar patanti iri-iri, kala-kala, har avance ake amsawa tsakanin ta bana da ta baɗi. Ma'aikata kala ba su magana, da yawa suna nan sun fara gunguni domin ba batun biyan albashi. Wani duddurudu ne ake ta yi, ana yi ma mutane kamar-kamar irin abin ga da ake cewa mutum yana da kamar yi ma yaro riga, amma yana biɗar ta wuya ne. To zuwan Cani cikin ƙasar Turkiyya ya ƙara bayyana komi game da lalacewa al'amara gaba ɗaya baki ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Domin ya je yana ga neman bashi, yana nema zuwa wajen ƙasar Turkiyya ta zo ta ba su agajin gaugawa ta hanyar shigo da sojojin haya na Sadat, alamar da take nuna cewa an yohintar da al'amarin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Domin tun ba yau ba muka ce a yi ƙoƙari a ɗauki mataki, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ƙarhi da yaji Cani ya ruguzar da su, domin ba su da kayan aiki isasshe wadatacci na ƙwarai gangariya. An ga irin yadda 'yan ta'adda ke shigowa a barikin sojoji suna kwashe mana makamai gami da kayan aiki, amma sai a yi mursisi a yi ƙememe an ƙi cewa komi. Sai dai tsananin walaƙanci su 'yan ta'addar in suka yi filme suna wallafawa saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Kai walaƙanci na baya-bayan nan da 'yan ta'adda na ƙungiyar ta'adda ta JNIM suka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka shine wallafa sun da suka yi ta hanyar tilasta musu su yi magana, suna kira akan cewa a zo a ba su agajin gaugawa. Wanda bai sani ba ya sani, al'amarin tsaro sai abin da Allah ya yi. Cani ya lura cewa sojojin haya na Wagner ba su da wani kataɓus, saboda ya ga abin da ke faruwa cikin ƙasashe irin na Burkina Faso da kuma maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali. Bale yanzu ya je ƙasar Turkiyya a agaje shi, a ba shi wai sojojin haya na Sadat. Su kuma in suka zo cikin ƙasar mu su ɓarkata mi ko kuma a ba su mi, saboda kowa ya san sojan haya ba za ya taɓa sadaukar da rayuwar shi ba. Kwanaki na gaba su za su bayyana komi. Menene aka yi masa alkawari za a ba su? Shin su ma za su zakkuwa ne su yi da gurgure ɗan abin da ya mana saura ta hanyar miƙa wasu kamfanoni da masana'antun da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar ga hannun ita ƙasar Turkiyya, ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasancewa? Saboda ko ba komi, kamfanonin da ke ƙera makamai cikin ƙasar Turkiyya galibinsu masu zaman kansu ne. Maganar su baka bashi ma bata taso ba. Ko ranar shaga ɗau, yanzu tabbataccen zance, komi ya bayyana ga hili. Tun daga hoton da aka gani yana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, daga ƙasar Turkiyya, inda Kamarar Cani ya shige cikin sahun tsohin abokanmu 'yan tarayya El Puchis, waɗanda da dama daga cikinsu suna da hannuwa dumu-dumu a cikin affaire kin nan da ake kira da suna MDN GEP. To 'yan labusanni, yanzu dai in ba ku sani ba, tun daga jiya zuwa shekaran jiya kun gani, kun sani, kun shaida. Da muka ce muku 'yan tarayya ne waɗanda suka lalace, suka yi bankwana da demokaradiyya, su ne suka aiwatar da juyin mulki. To yanzu sun gwada muku ga hili, suna muku ta nan nagwan duk abin da za ku yi ku yi, sun gwada muku ku ba ku ishe su kallo ba. Yanzu ta rage a gare ku, ku komo sahun 'yan gwagwarmaya, a yi ƙoƙari a ceto demokaradiyya, a maido da tafarkin doka da oda, Cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.